Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na labarin wasanni, wanda ni Adam Warkai zan kawo muku sahihan labaran daga nahiyar Turai. Rahotanni sun bayyana cewa Arsenal, Liverpool da Tottenham suna zawarcin ɗan wasa Julian Alvarez ta ƙarƙashin ƙasa. Jaridar Football Insider ta bayyana cewa Manchester City za ta buƙaci aƙalla sama da fam miliyan 80 don sayar da ɗan wasan mai shekara 23 bayan da ta gano cewa Real Madrid da Barcelona suna zawarcin ɗan wasan. Real Madrid ta shirya tayin kusan fam miliyan 87 don baiwa Julian Alvarez damar komawa Santiago Bernabeu daga Manchester City. A cewar wani sabon rahoto, Manchester City za ta buƙaci riba a kan kuɗin da ta sa ta sayi Kalvin Phillips daga Leeds United ga duk ƙungiyar da take da sha'awar sayen ɗan wasan, yayin da Manchester City ta sanya farashin fam miliyan 50 a kan Kalvin Phillips kuma ta ƙudiri aniyar samun riba a kan ɗan wasan tsakiyar bayan da ta biya Leeds United fam miliyan 42 a shekarar 2022, inji Mirror Football. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid da Vinicius Jr. sun amince da tsawaita kwantiragin ɗan wasan, wanda zai ci gaba da aiki a ƙungiyar har zuwa 30 ga watan Yuni 2027. Rahotanni sun bayyana cewa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034 za ta samu karɓar baƙuncin ƙasar Saudi Arabia. Sanarwa a hukumance daga shugaban FIFA Gianni Infantino, inda yake cewa ƙwallon ƙafa tana haɗa kan duniya ta ɓangaren wasanni. Gasar cin kofin duniya babban tasiri ce tare da haɗa kan duniya, al'adu daban-daban na iya zama tare. Duka-duka a nan za mu kawo muku ƙarshen labaran namu na yau. Mu huta lafiya. Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na labarin wasanni, wanda ni Adam Warkai.